Wannan saƙo ne zuwa ga 'yan uwa 'yan Tijjanawa game da kes ɗin shi Sheikh Sani Khalifa Zaria. Ku kwantar da hankalinku, muna da uba kuma maganin kukanmu, wanda insha Allahu rabbi mun san tunda ya sa hannu cikin lamarin nan za a sako mana shehunmu, za a sako mana ɗan uwanmu. Wannan uba namu kuma gatan mu maganin kukanmu shine Khalifa Shehu Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhuma, wanda hakikanin gaskiya in dai yana nan, wallahi tamkar Shehu Dahiru Bauchi yana nan. Duk abin da Shehu Dahiru Bauchi zai mana lokacin yana raye, wannan bawan Allah da kuke gani, Khalifa Ibrahimu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wallahi zai mana. Ba mu da tamkar shi a Najeriya, ba mu da tamkar shi a Afirka, ba mu da tamkar shi a duniya. Kishi na ɗariƙa, kishi na musulunci, kishi da ɗaukan ɗawainiya na dukkanin 'ya'yan Tijjanawa tamkar 'ya'yan cikin shi, wallahi ba mu ga tamkar shi ba. Saboda ku kwantar da hankalinku, ku sha kurminku, insha Allahu rabbi a maulanmu Sheikh Sani Khalifa zai fito lami lafiya, albarkacin manzon Allah, albarkacin Shehu Tijjani, albarkacin Shehu Ibrahim, albarkacin Shehu Dahiru Bauchi, in Allah ya so yadda. Sakona na gaba shine na ga wannan mara kunyan yaron da ake kiran shi Lawal Triumph ya fito. Duk Najeriya babu wanda ya fito yi magana akan wannan ishin ɗan izala sai shi. To ka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ayyara akawul muslima bi zambin lan yamut hatta yaf'alhu. Duk mutumin da ya aibata ɗan uwan shi musulmi da wani zunubi, to ba zai mutu ba, shi ma sai ya aikata. Duk da wannan zunubin, wannan maganganun da ka zo kai na ƙarya cewa akwai wani malami a Zaria ana zargin shi ya ansa naira biliyan 1, to ka jira za mu kai ka kotu, sai ka nuna mana inda ya ansa naira biliyan 1. Daman yanzu kana ƙarƙashin kotu, akwai kes a kanka na zagin manzon Allah, na cin mutuncin manzon Allah, na wulaƙanta manzon Allah. To ga kes kuma na ƙazafi da kai cewa malamin mu ya ansa naira biliyan 1, wanda clip ɗinka yana nan yana yawo, mun aje shi, mun cire shi, mun aje shi a wayoyinmu. To ka tabbata shi da cewa lallai ilalla za mu turo maka sammaci. Ka sani duk iskancin da kake yi, Lawal Triumph, a Kano kake, mu 'yan Kaduna ba a mana wargi. Wallahi wargi bai shiga cikin lamarin mu. Tun da ka tsallako jan layi ka zo kai ma shehun mu ƙarya, ka ce wai an ba shi naira biliyan 1 ya tara bokaye, ya tara bokaye, bokaye fa arna fa kenan, mushrikai fa kenan. Sai ka kawo bokayen da aka tara, kuma sai ka kawo biliyan ɗayan da aka bashi, sai ka kawo wanda ya bashi biliyan 1. To saboda haka muna masu sanar da kai wannan kes zai dawo kanka insha Allah. Ko magana da kake yi akan cewa an bashi biliyan 1 domin a hamɓarar da a yi mulki, a hamɓarar da mulkin Bola Ahmed Tinubu, dukkan wannan wanda ya ji ya san ƙarya kake. Mu yan ɗariƙa yan zaman lafiya ne. Sheikh Sani Khalifa yana daga cikin mutumin da duk sanda ya karatu ya gama sai ya yi addu'a Allah ya ba Najeriya zaman lafiya, Allah ya kiyaye mana shugabanninmu, ba shi da matsala. Ko wannan abin ya faru bisa kaddara ne ko ba tare da sanin cewa wannan 'yan kuɗaɗe kalilan wanda ba su wuce 'yan miliyan 2 ko abin da ya ɗan ɗara haka ba da aka ɗauka aka bashi, bai san da abin da ake nufi kenan ba. In ya sani, ko mu da muke ƙanana matasa masu jini a jika, wala baya da zai mu ji irin wannan abin mu sa kanmu ballanta shi. To saboda haka muna mai tabbatar maka da cewa kai ma za mu zabgo maka sammaci in Allah ya so yadda, kuma za ka yi bayani nan gaba a kotu insha Allah. Sannan ka sani, idan har babakere da mamaya da damfara da cin kuɗin gwamnati da cin kuɗin makamai, kar ka manta malaman ka muna da list ɗinsu, muna da list ɗin malaman ka tun daga sama har ƙasa, kuma mun san malaman ka waɗanda aka kama su aka kai su EFCC akan sun ci kuɗin makamai. Wanda dalilin da ya sa ba mu fito muna ta yayaɗa su muna ta wulaƙanta su ba, saboda lamari na kuɗi kowa zai iya shiga, kowa zai iya faɗawa. Abubuwa guda biyu ba kowa ke iya kauce musu ba, lamarin kuɗi da lamarin mata, sai wanda Allah ya tsare. Mu wannan dalilin da tazkiyatun nafs da ke tattare da mu sufaye, dalili kenan da yasa ko da kes ɗin ya fito mun sani ban fito muna ta aibata malamanka ba, ba mu fito muna ta ayyara su ba, ba mu fito muna ta tona musu asiri ba, saboda annabi ya ce man satara musliman satarahu Allahu yawmal qiyama. Duk wanda ya sitarta musulmi, Allah zai sitarta shi ran alkiyama. Amma ka sani muna da listin malamanku wanda daga saman su har ƙasa, wanda suka ci kuɗin ainihin makamai, wanda suka ci kuɗin makamai, wanda mun sani an kai su EFCC an kama su, wanda kuma wallahi azim in ka ci gaba da irin waɗannan maganganu, mu ma za mu fito da su mu tona asirin su, mu kuma nuna irin abin da aka sa musu, kes zai dawo sabo. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wannan sako ne zuwa ga 'yan uwa 'yan Tijjanawa game da kes ɗin shi Sheikh Sani Khalifa Zaria. Ku kwantar da hankalinku, muna da uba kuma maganin kukanmu, wanda insha Allahu rabbi mun san tunda ya sa hannu cikin lamarin nan za a sako mana shehunmu, za a sako mana ɗan uwanmu. Wannan uba namu kuma gatan mu maganin kukanmu shine Khalifa Shehu Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhuma, wanda hakikanin gaskiya in dai yana nan, wallahi tamkar Shehu Dahiru Bauchi yana nan. Duk abin da Shehu Dahiru Bauchi zai mana lokacin yana raye.
Wannan bawan Allah da kuke gani, Khalifa Ibrahimu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wallahi zai mana. Ba mu da tamkar shi a Najeriya, ba mu da tamkar shi a Afirka, ba mu da tamkar shi a duniya. Kishi na ɗariƙa, kishi na musulunci, kishi da ɗaukan ɗawainiya na dukkanin 'ya'yan Tijjanawa tamkar 'ya'yan cikin shi, wallahi ba mu ga tamkar shi ba. Saboda ku kwantar da hankalinku, ku sha kuruminku, insha Allahu rabbi a maulanmu Sheikh Sani Khalifa zai fito lami lafiya, albarkacin manzon Allah, albarkacin Shehu Tijjani, albarkacin Shehu Ibrahim, albarkacin Shehu Dahiru Bauchi, in Allah ya so yadda. Sakona na gaba shine na ga wannan mara kunyan yaron da ake kiran shi Lawal Triumph ya fito, duk Najeriya babu wanda ya fito yi magana akan wannan ishin ɗan izala sai shi. To ka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ayyara akawul muslima bi zambin lan yamut hatta yaf'alhu. Duk mutumin da ya aibata dan uwan shi musulmi da wani zunubi, to ba zai mutu ba shi ma sai ya aikata. Duk da wannan zunubin, wannan maganganun da ka zo kai na ƙarya cewa akwai wani malami a Zaria ana zargin shi ya ansa naira biliyan 1, to ka jira za mu kai ka kotu, sai ka nuna mana inda ya ansa naira biliyan 1. Daman yanzu kana ƙarƙashin kotu, akwai kes a kanka na zagin manzon Allah, na cin mutuncin manzon Allah, na wulaƙanta manzon Allah. To ga kes kuma na kasafi da kai cewa malamin mu ya ansa naira biliyan 1, wanda clip ɗin kai na nan yana yawo, mun aje shi, mun cire shi, mun aje shi a wayoyinmu. To ka tabbata shi da cewa lallai ilalla za mu turo maka sammaci. Ka sani duk iskancin da kake yi Lawal Triumph, a Kano, a Kano kake, mu ƴan Kaduna ba a mana wargi. Wallahi wargi bai shiga cikin lamarin mu. Tunda ka tsallako jan layi ka zo kai ma shehun mu ƙarya, ka ce wai an ba shi naira biliyan 1 ya tara bokaye, ya tara bokaye, bokaye fa arna fa kenan, mushrikai fa kenan. Sai ka kawo bokayen da aka tara, kuma sai ka kawo biliyan 1n da aka bashi, sai ka kawo wanda ya bashi biliyan 1. To saboda haka muna masu sanar da kai wannan kes zai dawo kanka insha Allah. Ko magana da kake yi akan cewa an bashi biliyan 1 domin a hamɓarar da a yi mulki, a hamɓarar da mulkin Bola Ahmed Tinubu, dukkan wannan wanda ya ji ya san ƙarya kake. Mu yan ɗariƙa yan zaman lafiya ne. Sheikh Sani Khalifa yana daga cikin mutumin da duk sanda ya karatu ya gama sai ya yi addu'a Allah ya ba Najeriya zaman lafiya, Allah ya kiyaye mana shugabanninmu, ba shi da matsala. Ko wannan abin ya faru bisa kaddara ne ko ba tare da sanin cewa wannan 'yan kuɗaɗe kalilan wanda ba su wuce 'yan miliyan 2 ko abin da ya ɗan ɗara haka ba da aka ɗauka aka bashi, bai san da abin da ake nufi kenan ba. In ya sani, ko mu da muke ƙanana matasa masu jini a jika, wala bai da zai mu ji irin wannan abin mu sa kanmu ballanta shi. To saboda haka muna mai tabbatar maka da cewa kai ma za mu zabgo maka sammaci in Allah ya so yadda, kuma za ka yi bayani nan gaba a kotu insha Allah. Sannan ka sani idan har babakere da mamaya da damfara da cin kuɗin gwamnati da cin kuɗin makamai, kar ka manta malaman ka muna da list ɗinsu, muna da list ɗin malaman ka tun daga sama har ƙasa, kuma mun san malaman ka waɗanda aka kama su aka kai su EFCC akan sun ci kuɗin makamai. Wanda dalilin da yasa ba mu fito muna ta yayaɗa su muna ta wulaƙanta su ba, saboda lamari na kuɗi kowa zai iya shiga, kowa zai iya faɗawa. Abubuwa guda biyu ba kowa ke iya kauce musu ba, lamarin kuɗi da lamarin mata, sai wanda Allah ya tsare. Mu wannan dalilin da tazkiyatun nafs da ke tattare da mu sufaye, dalili kenan da yasa ko da kes ɗin ya fito mun sani mun fito muna ta aibata malaman ka ba, ba mu fito muna ta ayyara su ba, ba mu fito muna ta tona musu asiri ba, saboda annabi ya ce man satara musliman satarahu Allahu yawmal qiyama. Duk wanda ya sitarta musulmi Allah zai sitarta shi ran alkiyama. Amma ka sani muna da list ɗin malaman ku wanda daga saman su har ƙasa wanda suka ci kuɗin ainihin makamai, wanda suka ci kuɗin makamai, wanda mun sani an kai su EFCC an kama su, wanda kuma wallahi azim in ka ci gaba da irin waɗannan maganganun mu ma za mu fito da su mu tona asirin su mu kuma nuna irin abin da aka sa musu, kes zai dawo sabo. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.